A'azamul balaya, ya ce ke ƙasar zuciya, don sai zuciya ya yi kyau sannan za ka bi komi. Ya ce ita zuciya, ita ke ƙasar zuciya, ya ce ba wani bala'in da ya kai ta. Walam yabtalillahu abdan bi ashaddi minha ba'da al-kufri. Ya ce ke ƙasar zuciya babu mafi bala'in abin da Allah zai jarrabe mutum da shi in ba kafirci ba, daga kafirci sai shi. Wa asbabul qaswati ma'suratun fiha al-azkaru al-ana azkuruhu al-ana. Yace sabubba na abeben da yake jawo ke ƙasa zuciya suna nan da yawa, gashi nan za mu kawo su. Duk wanda ya nisance su to zai samu silaha, zai samu lafiyan zuci, zai iya ɗabi'antu da ɗabi'ar da Allah yake so har ya zama sufi. Matuka kana da wayannan halayen, ka tabbata kai ba sufi ba ne, kuma ba kana cikin matsala. Da ce wahi hazihi a israru ala ayi zambin kana, israru ala ayi zambin kana, ya ce dawwamuwa a cikin kowane irin laifi, dawwamuwa bisa dukkan wani laifi ko ya ƙanƙantansa. Ƙanƙanin zunubi a gun Allah ba wai zina ko kashe mutum ba, a'a, zunubin da aka raina, ka ce ai wannan ba komai ba, ita ce mafi girman zunubi. Amma zunubin da za ta sa ka ka yi nadama, ka yi kuka dare da rana, ka ga cewa kana da Ubangiji wadda zai iya ma azaba, zai wahalar da kai, zai ma komi, ka firgita, ka tuba, ka yi kaza, ka yi kaza, in hakkin mutum ka mayar mishi, in hakkin Allah ne ka ta roƙonsa. Wannan shine ƙanƙanin zunubi a gun Allah. Babban zunubi shine zunubin da ka ce ba komai ba, wannan shine zunubi. Dawwamuwa, wannan shine babban zunubi a gun Allah. To dawwamuwa a kansa yana kawo ƙeƙasar zuciya wadda har abada ba ka iya zama sufi. Ka dubi dukkan laifi, kowane irin laifi wadda Allah ya haramta, ka yi tabbata cewa wannan laifin hijabi ne, shamaki ne tsakaninka da Ubangiji. Don bawa kami ya sadu da Allah Tabaraka wa Ta'ala har ya samu wannan halin. An tambayi sufaye suka ce wannan akwai hijabi tsakanin bawa da wannan halarar, sarkakan halarar ɗin akwai hijabai 70,000. Wasu waliyai suka ce a ba haka ba ne, ya fi haka. Shehu Tijjani radiyallahu ya ce hijabai tsakanin bawa musulmi mumini wanda ke nema ya sadu da halarar Allah sai ya kakkaɓe hijabai shamakai 165,000. Haka annabi ya faɗa mini, in ji Shehu Tijjani radiyallahu. Annabi baki da baki ya faɗa mishi haka. Don haka a sai in kana so ka kankare wa'annan zunuban, wa'annan shamakan, wannan dufan, dole ne sai ka tabbata ka sarkaku yadda Allah yake so. Zahirin ka ya zanto bisa shari'a, ba taku ko ina. In an ce kul, Shehu Ibrahim ya ce yake cewa za sara hairul halqi sirtu wara'ahu iza halla yawman fal masiru ba'idu. Ya ce duk inda annabi ya taka a wajen nake takawa, inda ya ce kul na fi kowa ne santarsa. Wannan ita ce tafiya Ta shugabanninmu. Shehu Tijjani aka tambaye shi aka ce, a yi zabulaka ya yi a yi ma ƙarya? Ya ce na'am, kullum ma samiyu anni fawazanuhu bi mizani shari'i, iza wafaqa faluhu, iza halafa fatarku. Ya ce ƙwarai ana mini ƙarya, amma ku saurara, duk abin da kuka ji da gare ni ku auna shi da skeli shari'a, idan ya dace ku yi aiki da shi, ma'anar Ƙur'ani da hadisi. Idan ya saba, jefar da shi, ba ni ne na faɗe shi ba. So sabon Allah da wamu a kai yana kawo ƙeƙasa zuciya. Wal hiqdu alal muslimina hubbu, da kuma ƙin musulmi, kowane irin musulmi. Innamal mu'minina ikhwa, kun ka bunyanin marsus yashuddu ba'dhum ba'd. Ku kasance kaman garu wanda koko tubali wadda take karan ƙarfin junanta, kar ku zamanto maƙiyan juna. A Ibris Abdulaziz Dabbagi yake cewa yana daga cikin ɗabi'o'i wadda yake sa duhu a jikin bawan Allah, duhu a cikin bawan Allah, idan ya ga aiki na mummuna zai samu wani ɗan uwansa musulmi ya ƙi faɗa masa, ya ga abun alheri zai samu musulmi ɗan uwansa ya ƙi faɗa masa don kar ya samu. Ƙiyayya me yake kawo? Ai hasada ce. In ba ka don me za ka ƙi shi? Don yana da alheri ko yana da kuɗi ko yana da ilimi shine za ka ƙi shi? A kan me? Aikin Allah kake. Wa ya ba shi? Shi ya ba kan shi? Shi ai da kai dukan kuɗi ne, fanko ne, sai wannan da Allah ba shi. Dukkan wani halitta akwai ismin babu. Mi yana daga cikin abubuwan da ke keke zuciya. Wa hubbud duniya, da son duniya, wa hubbur riyasati, da son shugabanci, wa fi'lu ma la ya'ni min qawlin wa amalin, da aikata wani abin da yake bai shafe ka, bai dame ka ba, na faɗi koko aiki. Wata ran sai na Umar yake wucewa, ya ga wani garu ginin ne mai ke, sai ya ɗaga idon sai ya ce ka amma garin ya yake. Faɗin wannan ya gani kamar duk duniya ya rusar da duk duniya. Kukan da ya yi kamar ƙwallon lokacin kafirci. Don me ya dami kansa akan abin da bai dame shi ba? Kaga halaye inda ya kamata sufi ya kasance da shi. Abin da bai dame ka ba, min husni islamil mar'i tarku ma la yani. Duk abin da bai shafe ka ba, sufi ba za ka taba gani ya buɗe baki yana magana ba sai in ya kama yi magana. Don son hira ya je dandali baya zuwa. Walau kalla ko ya kankantan aikin ko fi'ilin ba a so. Shehu Tijjani ya ce yana kawo ƙeƙasar zuciya. Wa kasratu dhahki, haka kuma yawan dariya, ka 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 yi dariya. An ce ma an baka aljanna, an ce ma ka mutu da imani, an ce ma ka sadu da annabi, kake farin ciki. An ce an faɗa ma ran da za ka mutu, ba cewa ba za ka mutu ba. Mene ya sa ka farin ciki? Yana kawo ƙeƙasar zuciya. Da kuma yawan faɗa da musu. Wal farhu bi huzuzi ajilati, da yin farin ciki in ka samu wani alheri, ko a ɗebo kuɗi masu yawa a baka, ko wasu abubuwa na ko motoci, kai farin ciki. Wannan gwada farin ciki, Shehu ya ce yana kawo ya ƙasa zuciya, zai mantar da kai da Allah.
Wal ghammu min ajli faqdiha. Haka kuma gwada baƙin ciki, ka nema ko kontra ba a baka ba, ko ka je gun wani kana saman zai baka bai baka ba, ka gwada baƙin ciki, ka mai da shi Allah. Akwai wanda ke bayarwa banda Allah? Babu. Don haka sufi wannan halinsa kenan, baya tsammani a gun wani halitta. Za a gan shi ya sa kaya mai kyau, komai mai kyau, ba zai taɓa kai ƙaran Allah gun wani halitta ba. Ya samu ya gode, ya rasa ya gode. Wani isa, wani ne zai tafi Maka, da ya je sai ɗansa ya ce, za ka je gidan Allah? Eh, za ka je gidan Allah? Wallahi sai na je. Aka yi, aka yi, yaron nan ya ƙi ci ya ƙi sha, tausayi ya shiga mutane, kowa sai suka cewa uban dole su tafi. Ba da sonsa ba ya ɗauki ya tafi yaro. Yayin da ya yi labbaika, ya yi alwala, ya yi wanka, ya sa kayansa, ya yi nafila raka biyu, sai ya yi niyan haji. Nawaitul hajji wa haramtu bihi lillahi ta'ala. Yana faɗin haka sai ga yaro ƙanƙani yana cewa, baba, baba, ya ce, ka ji abin da na je ce? Ya ce, wallahi aka ce la labbaika wala sa'adaika. Ya ce Allah bai karɓi amsa kiran da ka yi ba, kuma babu alheri tare da kai. Ya ce to alhamdulillah. Uban ya ce alhamdulillah. Dama Allah ne ya so in zo, Allah ne ya kawo ni nan, Allah ne ya sa ni na yi niyya ɗin. Ganin daman shi ne zai karɓi ko ya ƙi. Ba wani abin da ke dole akan Allah. Na gode mishi, alhamdulillah. Sai ya sake kowa cin gaba da labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika. Sai yaron ya ce, baba, baba, ka ji abin da ya me ka ji ɗana? Ya ce, wallahi na ji cewa Allah, aka ce cewa Allah ya karɓi abin nan hajinka, kuma ya kai mai arziki ne, mai kaza, mai kaza. Ya ce, alhamdulillah. Bai ƙara ba, bai rage ba. Shehu Ibrahim a Kaolack yana da mugun mutum, maƙiyin sango, minista ne a abin nan, sai ya rasu. An san kowa maƙiyi kan ba wanda ya ƙi shi irinsa. Da ya rasu shi kenan sai aka zo aka faɗa Shehu Ibrahim, wai ne ya rasu? Shi ne ce alhamdulillah. Sai aka ce, ah, Shehu mutum musulmi ya rasu ka ce alhamdulillah? Ya ce, ah, ka tambaye ni akan don me na ce alhamdulillah? Ya ce, to me? Ya ce, na yayin da aka faɗa min na binciki zuciya na, na yi farin ciki ne da mutuwansa, ko mene ne na ji a raina? Sai na ji ba abin da raina bai canji ko kaɗan ba. Sai na gode Allah cewa ban kasance mahasidi ba. Wannan shine halaye ɗabi'a na sufi. Maganan ku ya ƙare? O, shi kenan? A to, a sai ba ku da hira. Shi kenan, shi sai Shehu yake cewa, wangaflatu an zikirin azza wa jalla, rabkanuwa ga barin zikirin Allah. Wa an qillati tafakkuri fi umuril ahirati, da ƙanƙancin tunani game da lahira. Kamar kabri, kamar yadda kabari, lamarin kabari, wa amrin kiyama, da lamarin tashin kiyama, wa durubi ahliha wa mawadiniha wa amrin nari wa sa'iril ka'ina ankaliha wa aglaliha wa amrul jannati wa durubi na'imiha wa sururiha min huriha wa qusuriha ila ghairi zalika. Yace rafkanuwa game da lahira da kabari da tambayan da za a yi a kabari Wa min ajaib ma tara aynani inna su'ala fi qabri bisaryani. Sarar sakfi haka yake faɗi. Lallai tambayan nan yana nan. Kuma annabi yana cewa aksiru zikru hazimin lazzati, ku yawaita tuntuni game da wannan da zai yanke ka da badadinka, iyalanka, ‘ya'yanka, matanka, masoyanka, shehunanka, duk wani abin da kake so yanke ka, to kar ku manta shi. Ya ce idan kana halarto shi sau 18 a wuni, to baka kasance mufridi ba, masakaci ba. A yawaita shi da ni'imomin da za a samu. Ila gairi zalika hazi kulli sababin fi kaswati wal haudi ma ahli lahwi, da kuma kusawa cikin mabotan wasanni, yan siyasa. Ban ce yan siyasa ba laifi ne ba, ban ce siyasa laifi ne ba. Labudda min siyasa fi din, annabi ya faɗe shi cewa ba lallai ne a yi siyasa addini, amma siyasa ta gaskiya ba a yi alkawari a saba ba. Sufi ba zai ɗauki alkawari ya saba ba. Zan zo ƙarfe 10, wallahi ba ku zo ƙarfe 10 nan, na ji shi har rai na ɗaci. Ba zan ce ma zan zo ƙarfe 10 sai na tabbata na tashi kamin lokacin na je, koya zan je in je wajen. Ba duk wani sufin da yake da'awar sufanci lallai ne cika alkawari. Kar ko da minti ne ka cewa yaronka in zan kawo miki minti, tabbata ka samo minti nan ka kawo. Ba ka iya kar ka yi alkawari, kar ya fita bakinka. Walla da yamma wasanni. Wa sama'i hadisihim, da sauraren zantukansu, wa mujalasatihim, da kuma zama tare da su, lingairi daruratin gairi daruratin shar'iyya. Ba dole ba kar ka zanna da irin wayannan. Za ka yi tafiya baka da mota, dole ka zanna da su. Baka da ofis, ofis na gwamnati, dole ka zanna da su. Wani abin da shari'a ya ce wajibi ka zanna da su, lalle ne ka zanna, amma ba don kana son su ba. Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nara. Wasu batu fusaha safaha'i, da yin abotaka da wawaye da masu kankanin shekaru da manya marasa hankali, dolaye. Sai in banda waye ne ya faru, me ya faru yau, abubuwa tasuniya na shekara 1000 za a kama wayan na zama da su ba daidai ba ne. Wa aklul harami, da cin haramun, wa mutashabihi, da wanda ba haram ba ba halal ba. Wa shaba'i, da ci har ka ƙoshi har wuya. Wa kasratu shirbil ma'i, da yawaita shan ruwa, yana disar da haske a zuciya. Kana so tafiya cikin Allah, lallai ne ka rarrage wayannan. Wa kasratu tanawuli sha'awati, haka kuma yawaita kusancin iyalinka. Ba dole ne ka yi musu, ka sadu da su, amma kar ka mai da shi shine rayuwa. Wa kasratun naumi, da yawaita bacci. Wa kasratu tafakkuril qalbi fi ghairi zikrillahi azza wa jalla, da yawan tuntune tune-tune na wasu na zuciya, ba zikirin Allah ba, halarto Allah ba, annabi ba, halayen annabi da sauran sa'a babu shi. In gairi ahwali ahira, ba kuma zance abubuwa na lahira, min alqabri wa ma warahu. Wa qillatu zikrillahi azza wa jalla, da ƙarancin ambaton Allah. Wa rida'anin nafsi bistihsani haliha, da yaddan ma zuciyarka abin da take so, abin da ta kawatar. Tana son giya, tana son shan madara da yawa, tana son bacci da yawa, tana son jima'i da yawa, tana ci, tana son sha da yawa. Duk abin da ta kawatar ka buge shi. To ta nan za ka samu fahazi 24 haslatan, wa'annan ɗabi'u guda 24, wa'annan halayen idan an kore su, to Allah zai jayo maka kishiyoyinsu. Kishiyoyin nasu su za su kawo muku dukkan alherai.
Na duniya da lahira, har ya sa ka ka ɗabi'antu da ɗabi'a na sufi, har ka zo ka samu fathu. Don akwai fatul zulmaniya, akwai fatul nauraniya. Ita rai, Ubangiji tabaraka wa ta'ala ta rene ta, ita rai, adadin shekarun da sai shi Allah ya sani, ya rarrashe ta. Yayin da ya yi infisali da ya ɗauke ta daga wannan, sai ta yi kuka, kukan da teku, ruwan yawan teku. To bayin Allah salihai, muminai, sadigai, waliyai, waɗanda aka yaye musu hijabin nan, ana yaye musu a gwada musu wannan halin, su kasance suna cikin ni'ima. Wayannan da kuma aka bar su cikin duhu, ma'ana hijabai, ka yi wannan laifi, ka yi wancan laifi, ka yi wannan, ka yi wannan, ka zagi wannan, ka zagi wancan, ka ƙi sallah, ka ƙi azumi, ka yi abubuwan nan, kana cewa kai ai kaza ne. To ai annabi ba a taɓa ganin shi ba bai sallah ba, bai umarni a kar yi sallah ba. Shehu Tijjani hakan nan, Shehu Ibrahim har wasika ya rubuta. A sai duk wani bawa idan yana son tafiya cikin Allah, dole ya bi ya ga Allah. Zahirin shi ya shuka shi bisa shari'a, batinin shi kuma ya shuka shi bisa haƙiƙa. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.